Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce babi na biyu. Direban Nafif ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Kin san mutane haka suke. Idan kai talaka ne to kai ne ɗan iska lalatacce. Baka da gata in dai kai talaka ne. Ki ƙara haƙuri, wata rana sai labari." Hanan ta ce, "Na gode malam, Allah ya saka maka da alkhairi." Amin ya ce, tukunna ya tsaya ta sauka saboda sun zo gidansu. Kuɗin ta tambaye shi nawa ne, sai ya ce, "Ba komai, ki bar shi kawai." Godiya sosai Hanan ta mishi tukun ta shiga gida. Da sallama ta shiga, tun kafin ta ƙara sama ƙannuwanta suka yo kanta da gudunsu suna murnar ganinta. Sauda ta ce, "Anti, tun ɗazun muka zo baba ya ce kin tafi ki siyo masa abinci. Gashi can ma baban ya ce kuma kafar shi ta soma mashi ciwo." Da sauri ta ƙaraso wajen baban ta ce, "Baba sannu, Allah ya baka lafiya. Ga maganin, tashi ka sha. Saudat, maza ki je ki kawo min ruwa na ba baba magani." Saudat da sauri ta yi wajen wata roba babba wadda suke zuba ruwa a cikinta. Ta ɗauko ta kawo wa Hanan. Amsa Hanan ta ɓalli maganin guda biyu ta saka wa baba a baki. Ta ce, "Ga ruwan baba, ka sha maganin, anjima za ka ji kafar ta daina ciwo." Baba ya amshi ruwan ya sha maganin tukunna ya koma ya kwanta a kan tabarmar shi. Kallon Hanan ya yi tana share hawa ya ce, "Allah ya miki albarka. Hanan, yadda kike ɗawainiya da ni Allah ya sa ke ma wata rana yaran ki su miki fiye da kike mani. Ba ni da ɗa namiji babba amma ke kin fi namijin 10 a gurina. Allah ya muku albarka da ke da ƴan uwanki. Ki je ki dafa masa abincin, ga Mahfuz can ma yayi ta kukan yunwa ya gaji yayi bacci." Hanan ta ce, "Amin baba, Allah ya baka lafiya. Bari na je na ɗaura masa abincin." Tashi ta shiga ɗakin su ta fito da tukunya ta ɗaura ta soma haɗa girki. Taliya ta sauri ta dafa, ganin Saudat ta yi laƙwas sai lumshe ido take alamar dai yunwa take ji sosai. Tana gama ta zuba wa Saudat ta koma gindin bishiyar da baba yake ta shimfiɗa wata tabarmar babba. Mahfuz ta sasa ta wanke mashi fuskar shi da hannun shi ta ce, "Auta, mu je ka ci abinci kaji? Maza buɗe idon ka, gashi can na dafa." Mahfuz ya sauri ya ƙaraso kan tabarmar, zama yayi suka soma cin abincin. Baba ta zubowa ita kuma ta koma ƙauye tana kallon su. Hawaye na bin kuncinta ganin yadda Saudat ke ta cin abinci kamar sun yi wata ba su ci komai ba. Dama da safe garin kwaki ne ta jiƙa masu suka ci, shine a cikinsu har suka dawo daga makaranta. Sai da ta ga dukkan su kowa ya ƙoshi har baba tukun ta ɗauke kwanukan, sauran da ta yi saura ita ta ci ba don ta ƙoshi ba, haka ta haƙura. Ta san in ta ce gidan maman Islam za ta ci abinci har ta kawo wani gida. Da haka ta dawo kan wankinta ta ci gaba da yi, su kuma su Saudat suka kama wasan su. Hanan ma na gama wankinta cikin sauri take komai ganin la'asar ta kusa. Sai da ta linke kayan da suka bushe ta zuba su a wata leda mai ɗan girma ta aje a gefe. Kallon Saudat ta ce, "Saudat, ku zauna na je gidan maman Islam na dawo. Kar ki tafi ko ina, ga baba nan, idan an jima ki ɗauki maganin shi guda biyu ki bashi ya sha. Kina ji na Saudat?" Saudat kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, zan bi ki gidan su Islam ɗin sai mu yi wasa da ita. Kin ga ita tana son mu ni da Mahfuz. Idan muka je school har abinci take kawo mana mu ci tare. Yau kuma har da indomi ta bamu a school ɗin." Saudat ta ƙarasa maganar cikin jin daɗi. Hanan ta ce, "A'a, ba zan je da ke ba, ki zauna a gida. In dai Islam ce zan turo muku ita sai ku yi wasan. Kin ga sai ki taya Mahfuz wanka, an jima ku tafi Islamiyya, kin ci yar kirki." Saudat tsalle ta na jin daɗi jin an ce mata yar kirki. Ta ce, "To shikenan, ki ce ta zo da wuri mu yi wasa." Hanan ta ce, "To zan faɗa mata insha Allah." Kayan wankin ta ɗauka ta kalli baba ta ce, "Baba, sai na dawo, idan ban zo da wuri ba zan siyo mana abinci a hanya." Baba ya ce, "To Hanan, Allah ya kare ki, Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya." Amin ta ce tana wucewa waje. Gidan maman Islam ba nisa da gidan su Hanan, ba ta fi minti 10 ba ta je gidan. Da sallama ta shiga cikin gidan, mai gadin ne ya amsa mata sallamar fuskar shi ɗauke da murmushi. Ganin Hanan ce, ya ce, "A'a Hanan, ke ce da kusan la'asar ɗin nan?" Murmushi Hanan ta ce, "I baba, ni ce, barka da yini, ya aikin?" Ya ce, "Lafiya lau, ya su Mahfuz?" "Suna gida lafiya." Tukunna ta nufi ƙofar da za ta sada ta da falon gidan. Da sallama ta kutsa kai cikin falon, maman Islam na zaune tana zaman jiranta, sai ta ji sallamar ta. Ɗago da kanta ta fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, "Amin wa alaikum salam. Hanan, sannu da zuwa. Tun da nake zaman jiran zuwanki, da har zan tura Islam ta gano min ko lafiya, sai ga ki ma, zauna mana, ga kujera." Murmushi Hanan ta ce, "Wallahi anti na tsaya wanke kayan ku ne, shi yasa kika ji ban zo da wuri ba. Ai ba sai na zauna ba, mu je kicin din a soma girkin. Anti Islam ta kawo kuɗi har da ƙarin 10,000. Na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi. Kina da kirki sosai, ba zan taɓa manta alkhairi mu a gare ki ba. A duk inda na tsinci kaina, ko da ƙaddara ce ta raba mu, ba zan manta da ke ba. Na gode sosai." Hanan na magana tana kuka. Mama Islam ɗago da Hanan ta daga durƙushin da ta yi a gabanta ta ce, "Haba Hanan, me na godiya, aikin zama 'yar uwata. Kar ki damu, ki daina gode min.
Dan na taimaka muku, ni 'yar uwa ce a gare ki, kin ji? Tashi mu je a soma girkin. Tashi Hanan ta suka tafi kicin ɗin. Babu ɓata lokaci suka soma girki kala-kala. Bayan sun gama ne bakin mijin Maman Islam suka zo. Dama tuni sun shirya musu abincin. Baban Islam ya yi wa bakin shi jagora zuwa dining. Nan suka soma cin abincin, kowa sai santa yake zubawa. Bayan sun gama ne su Hanan suka gyara wajen. Hanan ta wanke kayan tas, ta gyara kicin ɗin. Tana gamawa ta fito za ta tafi gida. Maman Islam ta ce, "Hanan, har gida ne zaki tafi?" Sun koyar da kanta Hanan ta saboda ba ta son tsayawa idan Baban Islam yana nan, duk kunya ke kama ta. Ta ce, "I anti, zan tafi, idan na je sai na turo miki da Islam ɗin." Tashi Maman Islam ta ɗauko abinci cike da kula babba da kuɗi 5,000 ta miƙa wa Hanan. Hanan ta ce, "Haba anti, ki bar kuɗin nan dan Allah, abincin ma yayi, ba sai kin bani kuɗi ba." Ɗaure fuska Maman Islam ta ce, "Ba na son haka Hanan, amshi na ce, ke kullum sai mun riga jayayya da ke, kama amshi in ba so kike yi ranki ya ɓaci ba." Mama Islam ta yi magana cikin tsawa saboda ta san in ba haka ta yi wa Hanan ba, ba za ta amsa ba. Hanan ganin ba wasa a fuskar antin nata sai ta amsa ta mata godiya. Suka yi sallama ta tafi gida. Tana zuwa gida ta tura Islam gida, abincin ta zuba musu suka ci, ita ma ta ci. Sauran ta ajiye musu, anjima da dare sai su ƙara. Iman ce ta fito da kayan tallarta ta nufa gidan su Sultana. Mama na mata fatan siyarwa da wuri. Tana amsa da amin har ta baro gidan. A bakin ƙofar gidan Sultana suka haɗu da Sultana. Ita ma ta fito da kayan tallarta. Ba ɓata lokaci suka yi bakin hanya, wanda ya ɗauke su jiya shine ya tsaya. Kallon su ya a an fito ba, sannu ku, ina zan kai ku? Sultana ce ta yi saurin faɗin, "Marshedan Takfa, can kasuwar zaka kai mu." Ya ce, "To ku zo mu je." Sai da Iman ta aika mishi harara tukunna ta shiga. Dariya ya ce, "Hajiya Iman, ba ko gaisuwa ma? Irin wannan shan kunu haka?" Sake aika mishi harara ta yi ta ce, "Ba za a gaishe ka ba ɗin ba. Ko dole ne sai na gaishe ka iye? Kai ka fita ido na fa. Har da wani ce min hajiya, to waye kai ni Makka ɗin da kake ce min hajiya? Wato saboda neman guri ko? To ba na son wannan iyayen naka." Sultana ce ta ce, "Kai rabu da ita, wannan riƙon mahaukaci sai sarki ce. Ka daina taɓa ta, tana cika min kunne da faɗa. Sarkin faɗa ai wanda zai aure ki ya shiga uku da wannan masifar taki. Sakarya kawai, duk kin cika min kunne da ihunki." Kuka Iman ta saka jin abin da Sultana ta faɗa mata. Har suka je kasuwa bata daina kukan ba. Sai da suka sauka ta goge hawayenta tukun suka sauke kayansu na abincin. Zama suka yi, amma Hajiya Iman ta cika ta yi fam tana ta hura hanci. Sama sai aika wa Sultana harara take, ita kuwa dariya take ciki ciki. Gani yadda mutuniyar tata take aiko mata da saƙon harara. Ta ce, "Masifaffiya, in ba haka na miki ba, daida sai kin biya yi wa bawan Allah rashin kunya. Idan aka jima mun shirya ai." Wace ce Iman? Malam Jibril shine asalin sunan mahaifin Iman. Dan asalin cikin garin Kwatano ne. A nan ya karatun shi ya gama, su biyu ne a wajen iyayensu. Daga shi sai ƙanwarsa mai suna Laraba. Bayan kammala karatun shi ya kama kasuwanci sosai, Allah ya buɗe mashi ƙofar samu. Ya soma kasuwanci da shekara ɗaya Allah ya haɗa shi da wata budurwa 'yar nan layinsu mai sunan Mariya. Tunda ya ɗaura idon shi a kanta Allah ya jarabce shi da ƙaunar Mariya. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya garzaya zuwa gidansu don ya faɗi saƙon da ke cikin zuciyar shi. Bayan ta fito da suka gaisa da ita, da farko kasa cewa komai yayi, sai da ya ga dai shirin ba amfani zai mishi ba, ya soma magana kamar haka. Amma Mariya, dama na zo ne na faɗa miki saƙon da ke cikin zuciyata. A gaskiya tunda na ganki ranar da kika je gidanmu wajen ƙanwata, na ji na kamu da ƙaunarki sosai, shine na ce ba zan bari wani ya riga ni ba. Gara na zo na faɗi sirrin da ke raina. Kar na yi wa kaina, ina fatan zan samu karɓuwa a cikin zuciyarki. Kuma ni ba da wasa na zo ba, aurenki nake son yi. Allah ya sa dai wani bai riga ni sace zuciyarki ba. Jibril ya magana cike da rauni don ba ƙaramin so yake yi wa Mariya ba. Wani mugun daɗi Mariya ta ji ganin Jibril ya ce yana son ta da aure, amma saboda jan aji irin na mata sai ta sunkuyar da kai ta ce, "Na ji daɗi sosai da wannan babbar kyautar, amma ka bani nan da kwana 3 ko 4 zan yi tunani sai na baka amsa. Idan kuma ban faɗa maka ba to zaka ji komai daga bakin Laraba." Kamar Jibril zai mata kuka, ya fuskar tausayi ya ce, "To Allah ya sa a yi tunani mai kyau. Please Mariya, kar ki ce baki sona, wallahi ina mugun ƙaunar ki. Kin ji?" Murmushi ce ta ce, "To kar ka damu, yanzu zan shiga ciki, sai an jima." Sallama suka yi, ta shige gida ta bar shi a nan. Haka dai ya tafi jiki a sanyaye yana addu'ar Allah ya sa ta amince da soyayyar shi. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah, Mariya ta amince da soyayyar Jibril. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka iyayensu ba. Babu ɓata lokaci aka saka ranar bikin sati 2 kacal masu zuwa. Lokacin bikin yayi, ana tsaka da shagali aka kai amarya gidanta. Sosai Mariya take ganin soyayya da kulawa a wajen mijinta. Sai da suka yi shekara 5 da aure tukun Allah ya ba su haihuwa. Sosai suka shiga farin ciki mara misaltuwa.
Lokacin haihuwa ya Mariya ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da ubanta. Ranar suna yarinya ta ci sunan Iman. Haka Iman ta ringa samun kulawa ta kowane ɓangare. Duk inda Jibril zai je wajen kasuwancin shi ne, tare yake tafiya da matar shi da ‘yar shi. Wata rana wadda ahalin Jibril ba za su taɓa mantawa da wannan ranar ba. Jibril ya shirya shi da abokin shi za su tafi kasuwancin da suka saba. Kamar yana duba lokacin da ya shirya sai ya fita zai tafi, sai ya dawo. Ya kuma kallon Mariya ya ce, "Mariya, ga amanar Iman nan na bar miki, duk tsanani. Duk tsanani kar ki bari ta wulaƙanta. Ki kula min da ita, kada ki bari zamanin ya ruɗe ta, ki ba ta tarbiyya mai kyau." Idan ya faɗa haka sai Mariya ta saka kuka, gani yana mata magana kamar mai barin wasiya in zai mutu. A haka dai suka tafi yana waiwayenta, suka shiga mota suka bar gidan. Bayan kwana 2 da tafiyar su aka kira Mariya a waya, ganin bata san lambar ba sai ta ki ɗauka. Sake kira aka yi tukunna ta ɗauka cike da fargaba. Ta ƙara wayar a kunnenta, dama tun safe gabanta ke faɗuwa, ta rasa me yake mata daɗi. Sai gashi an kira ta da sabuwar namba, cike da tsoro ta ce, "Assalamu alaikum." Wata murya ta ji marar daɗin ji ana faɗin, "Ke 'yan rainin hankali, ga mijinki nan zan miki magana." Mariya a firgice ta miƙe tana son jin muryar mijin nata. Daga can ɓangaren Jibril ya yi magana cikin galabaita ya ce, "Hello Mariya, don Allah ku ba su duk abin da suke so. Kin ga mu nan tun ranar da muka taho za mu shiga Ibadan suka tare mu, sun kawo mu wani daji mai abin tsoro, don Allah a ba su ko nawa suke buƙata don su sake mu." Ƙwace wayar aka yi aka ce wa Mariya, "Ke, idan ba ku kawo naira miliyan 20 ba, ba za mu sake su ba, kowanne miliyan 20 20 za ku kawo, maza ku kawo miliyan 40 su biyu, in ba haka ba za mu kashe su mu ba wa kura naman su ta cinye." Yana faɗin haka ya kashe kiran. Kuka Mariya ta fasa ta kama hannun Iman ta nufi gidan surukanta. Tana zuwa ta faɗa musu abin da wanda suka ce suka sace Jibril suka faɗi. Ranar sun shiga tashin hankali mara misaltuwa. Haka aka haɗa kuɗin da Jibril ya bari a cikin account bank ɗin shi, amma duka miliyan 6 ne. Duk ya ɗauke kuɗin ya tafi da su kasuwancin shi. Sosai suka ƙara shiga tashin hankali. Sake kira suka yi nan baban Jibril ya faɗa musu ba su cika ba. Kuɗin miliyan 6 ne, su yi haƙuri su karɓa. ‘Yan garkuwa suka ce to a kawo musu miliyan 6 ɗin za su sake su. Cike da farin ciki baban Jibril ya haɗa kuɗin ya ba da ya tafi inda suka ce ya kai kuɗin. Yana kaiwa ya ce gashi ya kawo, amma bai ga Jibril ba. Sai suka ce ya aje kuɗin ya koma gida, su za su kawo Jibril har bakin gari sai ya ƙarasa da kanshi. Haka baban Jibril ya koma gida suna kallon hanya su yaushe Jibril zai zo gida. Shiru shiru Jibril bai zo ba har aka yi kwana 2. Nan suka ƙara shiga wani tashin hankalin. Har yau ba a san a ina baban Iman yake ba, ya mutu ko yana raye ba wanda ya sani har yau. Maman Iman ta shiga cikin tsananin damuwa. Ko da yaushe kuka take, gashi ba su da komai, duk kuɗin da ya rage a hannunta ya ƙare. Ganin tana da 10,000 a hannunta sai ta fara ɗaura wa Iman tallar wagashi. Tun tana yar shekara 10 take tallar wagashi har izuwa yau, kuma alhamdulillah suna samun na rufin asiri. Wannan shine asalin Iman. Wace ce Sultana? Malam Ilyas shine asalin sunan mahaifin Sultana. Shi kaɗai iyayen shi suka haifa, daga kan shi ba su sake samun haihuwa ba. Ta tsaya. Ya taso cikin gata da kulawar iyayen shi. Sun ba shi tarbiyya ta gari. Tun a school ya haɗu da Hassana. Allah ya ɗaura mashi santa tun yana ɓoyewa har ya gaji ya zo ya faɗa mata. Ta kuwa amince. Bayan sun gama karatu ne manya suka shigo maganar. Ba ɓata lokaci suka saka ranar bikin tunda Ilyas ya samu aiki. Ita kuma Hassana idan ta gama exam za a yi bikin su sai ta ci gaba da karatu a gidanta. Haka kuwa aka yi, tana gama exam aka musu aure, an sha biki. Iyayen Ilyas su suka yi wa rawar gani don nasu kayan ɗakin ma su suka yi wa Hassana. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya saka iyayen Hassana ba, saboda su talakawa ne ba su da komi. Bayan aurensu da shekara ɗaya Hassana ta samu ciki. Zo ku ga murna a wajen Ilyas da iyayensa, kamar ya maida Hassana ciki yake ji. Haka suka reni cikin cike da so da ƙauna. Kai ya kai wata 8. Wani biki ya tashi a dangin baban Ilyas, suka shirya su huɗu suka tafi garin Jos. A can duk familin su suke, dangin baban Ilyas har da maman shi. Aiki ne ya kawo baban shi garin Kwatano. A hanya sun kusa zuwa garin Jos suka yi accident. Babu wanda ya rai sai Hassana, ita ma sai da ta samu karaya biyu a kafa da hannu. Tana dawowa hayyacinta aka bata labarin ai mijinta da surukanta sun mutu. Aiko ta suma sai da ta yi sati a sume tun tukun ta farfaɗo. Ko da yaushe kaga Hassana cikin kuka take. Dangin Ilyas suka zo suka amshe kuɗin da ya bari, suka hana Hassana gadonta da na abin da yake cikinta. Rayuwa ta dawo mata mai cike da talauci, wahala, ga ciki gashi iyayenta ba su da shi. Haka dai har ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da ita. Ranar sai da ta raba dare tana kuka, in ta kalli jaririyar sai ta tuna burin da Ilyas ya ci akan bebin cikinta. Yanzu gashi ta haihu baya duniyar.
Wannan shi ke saka ta kuka. Ranar suna yarinyar ta ci sunan Sultana. Hassana ta ce Ilyas ya ce yana son sunan, don haka ta saka wa jaririyarta. Haka ta reni ‘yarta, kullum sai ta yi aiki a gidan masu kuɗi take samu ta kula da jaririyarta.